Kura matsa giwa matsa. Kura matsa giwa matsa. Yarima, Yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima. Kai! Kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Wane a nan kuma?
Ah, Allah ya taimaki Yarima.
Amin amin. Baba Dan Mori.
Yarima.
Sannu da zuwa.
Ana lafiya?
Lafiya lau Baba Dan Mori, ya gida?
Lafiya kalau, ya ƙarfi ƙarfin jikin naka?
Alhamdulillah.
Da ma dai na ga jiki ya warware.
A jiki alhamdulillah Baba Dan Mori.
To masha Allah. Dama ɗan Iroro ne ya ce wai in zo kana nema na. Har na ɗan ji ba daɗi, to shi nake jikin ne ya ɗan tashi.
A Baba Dan Mori, jiki fa alhamdulillah, jiki ya warware.
Masha Allah. To Yarima, wani abun ne?
A gaskiya wani abu ne Baba Dan Mori, gaskiya ba na cikin nutsuwa.
Subhanallah, Yarima, me ya faru?
Kamar yadda muka yi magana da kai Baba Dan Mori, zancen wadda nake so da gidan sarkin Ɗanbare.
Sarki Kabiru. No.
Ɗazu kuma sai aka ce in amsa kira, ma'uwar Soro tana kira na da mai girma waziri.
No.
Da na je sai na ji suna magana cewar abin nan dai kamar ba zai yi ba.
Subhanallah, Yarima, me yasa?
Gaskiya yadda suke nunawa, nuna min suke yi kamar ainihin abin da yake faruwa tun shekaru da yawa da suka gabata. To shine zai dawo da zarar suka ba da goyon baya akan wannan abu.
Ai, Yarima, wannan magana an riga an yi ta. Mun yi magana da mai girma Makama, kuma Kaltuma ta kawo maganan nan. Wannan al'amari mai yiwuwa ne, don haka ba mu da wata matsala akan wannan al'amari.
To gaskiya Baba Dan Mori dai yanzu yanda na fahimta, ma'uwar Soro dan baka ga yanda hankalinta ya tashi ba.
To amma kuma ka ce mai girma waziri yana wurin, shi bai ce wani abu ba?
Yana gurin, amma kuma gaskiya bai ba ta goyon baya ba. Kawai dai da ta zo tana maganganu muka ga hankalinta ya tashi, sai ni kuma suka ce in je sun sallame ni.
Ina Yarima?
Na'am.
Ka kwantar da hankalinka. Mai girma Makama ya gama magana. Don haka ka cire duk wata damuwa, insha Allahu babu abin da zai hana wannan al'amari tabbatuwa. Yarima.
To Baba Dan Mori, Allah ya sa haka ne. Amma to ni Baba Dan Mori ai ina da tambaya.
Na'am.
Ni so nake yi a gaya min gaba ɗaya menene yake faruwa a tsakanin mu da masarautar Ɗanbare.
To, Yarima, wannan magana ce jinjina, amma idan har muka sake zama, zan yi maka bayanin wannan al'amari yadda yake.
To Baba Dan Mori, Allah ya nuna mana lokaci.
Insha Allahu zan sanar da kai.
Allah ya saka da alkhairi.
To,
Allah kuma ya nuna mana lokacin da za mu zauna mu yi wannan magana.
To amin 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 amin, mai martaba sarkinmu na gobe insha Allahu. Allah Ubangiji ya kare ka.
Amin.
Allah Ubangiji ya maka jagoranci.
Amin Baba.
Allah ya maka jagoranci a rayuwarka. Allah ji kan magabata. Allah ji kan sarki Kinana. Allah ji kan sarki Okasha.
Amin Baba.
Allah Ubangiji ya kare ka.
Amin.
Ka saki zuciyarka mai girma Yarima.
Baba Dan Mori, insha
Gimbiya takaci in Allah ya Allah Ubangiji ya sa kai halin mahaifinka.
Allah ya saka da alkhairi. Amin Baba Dan
Allah ya sa kai halin mahaifinka. Mun zauna da shi lafiya.
To wai banda abin ka ma babu ƙarami, wai me kake tunani? Baka tuntube ni ba, baka gaya min cewa zaka je kai introducing ina to family ka ba. Kawai sai yanzu ka gani rana tsaka ka ce min wai kayi komai ka gama. Yadda kai abin ka haka zaka je ka gaya musu cewa a wasa ne ka ba su labari, kawai sai ka gaya musu ka ce mafarki kai. Amma wannan abin ba zai yiwu ba. A gaskiya no, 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 ba zai yiwu.
All my fault shine ni da ke mun fahimci juna kuma you know I love you.
Ka san halfway? To halfway ma ba mu je ba, in dai a fahimta ne. Halfway ma ba mu je ba.
Sai yaushe?
Ba rana.
Kin ga ke dama ko da yaushe haka kike. Duk sanda aka zo da wani abu ba kya tsayawa ki yanke hukunci a nan take, sai wata kin koma kin je kin zauna kin yi nazari sannan kike yanke hukunci. Ki je ki yi tunani akan wannan ma.
Wai haka na tunani ina da wani special time da nake warewa da zan yi tunani akan ka?
It's going to sai mun yi magana next time. I will hear from you.
Wallahi you never hear anything. Ni kan babu wannan a cikin ayyuka na. Ni? A wallahi babu, ni ba wani baba ƙarami. Da hankali na fa, a wallahi wancan wasa ne wannan kwa ina aure ai sai wanda na darza.
Ina wuni Baba Jimmala?
Lafiya ƙalau ‘yan na lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau, yanzu kike tafe?
Eh wallahi yanzu nan nake tafi, dama maganan nan ce ta kawo ni wadda kuka yi da Nani. Ta ce mun na zo na same ki, kin san komai.
To, ikon Allah. To ita na ni na ce na fita daga wannan sabgar. Na fita saboda mai sauran baƙi ta bani shawara in rabu da wannan lamari. To amma dai tunda ta aiko ki, me ta ce miki?
Ta ce mun dai wannan maganar dai da suka yi, ta ce yau za a kai ni na gan shi.
Wa za ki gani?
Yarima.
Yarima, ikon Allah. To ai ni ba mu haka da nani ba. Ni ba ta ce mun fa in kika zo gurin umma za a kai ki. In aka kai ki gurin umma in ya so duk abin da za ku yi ma ni dai na riga na kai ki.
Eh ai daga can din idan aka kai ni gurin ta ita kuma sai ta haɗa mu.
Yanzu yarinyar nan in kalle ni, kina son nashi ne ko kuma tura miki ake yi? Saboda na fi son ma in to ban san dai me nanin take ce miki ba. Eh, kina son nashi? Tambaya ki nai, ni ba dariya na ce ki mun ba. Idan kina son shi ana son ki to ai yafi, amma ba wai ke kina son shi shi kuma baya son ki ba, ko kuma shi yana son ki ba kya son shi. Eh, kin mun dariya, son kina son nashi?
Eh ina so mana.
To shikenan, bari in kai ki, amma dai wannan ƙwallon naki ki ringa saka shi daidai daidai, amma gashi nan duk kin saka shi yana zirarowa. Mu je.
Su waye a nan ne?
Jimmala ce, Jimmala ce, yar sarkin ƙofa.
Au, Jummala ce, to Jummala a shigo a iso a iso.
Umma uwar soro, barka da warhaka.
To lafiya lau Jummala.
Barka da rana Umma uwar soro.
A'a, da dagwas dagwas wannan kaman ma'u.
La ita ce, ita ce umma, wallahi ita ce tare muke tafi ai.
Ha, ma'u ce ta girma haka, ta zama santala haka?
Wallahi tana ita ce.
Kai wannan abu ya yi kyau.
Daman Nani ce ta ce in kawo ta gurinki.
Kwarai kuwa na san magana ni nace a turo min ita.
Yawwa, to shine ta zo sai na ce to mu shigo in mata iso gurinki.
To hakan ya yi kyau. Jummala ɗan waye a tare da ke ne?
La ɗan gidan ta bawa ne za ta yi daka, na ce bari in ɗan riƙe mata shi, wallahi gashi nan ma ƙoƙari yake yana ta zai tashi.
Allah sarki, to Allah ya raya.
Amin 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 amin.
Ma'u kenan. Na ga kin sumsum kin yi shiru. A haka za a je gurin yariman kuwa ba kya ɗan annishuwa, kina ɗan fara'a fara'an nan, kina ɗan jujjuya idanuwan nan. Ai haka ake yi. Waye ya sa miki wannan kwallin nan haka? Bari na gyara miki shi yadda idan ganima ya ganki ai kawai zai ce ya fasa waccan almara ta gidan wannan makiran, wannan makiyin namu. Kullum in na kwanta bacci sai in rinka mafarki in ga Ciroma da dillaliya sun biyo cikin ayari, wai sun shigo gidan nan, sun biyo ayarin yau. Ai wannan abu zai taɓa sabuwa ba. Ma'u.
Na'am.
Kin ga bari na ƙara miki da wasu turarurruka.
Mhm.
Kina ji?
Eh.
Ki ta fara'a in kin je gurin shi. Ki ta fara'a ki ta juya idanuwan nan. Yanda ake janyo hankalin namiji. Kin iya bi ta iza ja'a daga farkonta har ƙarshen ta?
Eh na iya. Na iya ta.
Ko dai in koya miki?
A'a Umma na iya ta.
Ba na son fa a samu akasi.
Ba za a samu ba, na iya.
Saboda ni na riga na sha alwashi. Na lashe takobin wancan auren fa ba za a yi shi ba. Da wannan maƙiyin namu makiri.
Gai Goje ake ciki ne.
Eh baba, ya haka ne.
Ina ganin zaka je ka karɓa mai aikin gidan mu fa.
Aiki kuma waye wa za a cire wa hannu?
Ina cewa zaka je ka karɓi mai mana girki. Mai dafa mana abinci.
Girki kuma. Wani abun ne ya lalace za a gyara a cikin kicin ɗin.
Wadda take mana girke-girke, Binto ɗin nan. Ka san mun taɓa ai, ka san kes ɗina ma da ita ai.
Eh gaskiya ta baka abinci sosai ba.
Tana ba mu shi.
Duk ta ramar da kai wallahi.
Tana ba da matsaloli da
To yanzu ya za a yi, me kake so a yi?
Kai za ka yi replacing ɗinta.
Faya. Ka dai gane me nake nufi ko? Ina nufin za ka maye gurbinta.
Ok, sai ka ce wata kaza.
Na faɗa wa momi, na yi maganar ma da mama.
Na. Eh. Na.
Lately na yi maganar da mama cewa ni gaskiya ba na jin daɗin irin abubuwan da take mun, ko ta ƙi yin abinci a kan kari, a'a, ko ta yi tafiya.
Ai na gaya ma da ka bar ni tirrin nan na mata balle balle.
A yanzu dai magana ta ƙare, kai za ka yi replacing ɗinta, kai za ka rage mana girki.
Sai a ɗan ja mata kunne. Na. Ba matsala. Girkin zan nage?
I hope za ka iya.
Wai tsaya, kuku kake nema kamar da ni ne kawai aka yi ne. A wa Allah, ka san fa ni ko lokacin da muke farauta fa. Wallahi ban fiye babbake gafiya ba.
Kai da Allah, albashi za a saka maka albashi, za a ringa biyan ka wani.
A to ba matsala wannan, to ai an ce
Amma yanzu matsalar ɗaya da zan samu da kai shine ba lalle ka iya girke-girken nan ba.
eh ai duk wanda ya iya babbaka gafiya, ka gane, ya iya babbaka damo, haba har tsire.
An gaya maka kai boje, an gaya maka gafiya za a zo a dafa abinci ne, za a zo a yi kala-kala, dishes kala-kala.
To ai na gane. Ok, irin wanda nake dan ci kenan na zo gurin ka din.
Aha.
Gaskiya ba anya zan iya wannan abincin. Ni fa tunani na fa daga can ka zo da shi, daga can ƙasar waje. Wai dama nan ake ma?
Wannan gayan ba ƙaramin cin kai ba.
Allah ta
Abincin za ka taho da shi tun daga Burtaniya ba zai lalace.
To tura wannan ba abin da ba sa yi fa.
Kai wayannan abubuwan da kake sha ko sun gama bugan ma da kanka ne.
To ni fa gaskiya matsala ta dole fa in zan yi abincin nan za a dinga dan sama yan abubuwa a ciki.
A ba abin da za ka sa abinci.
Tafi da gidanka kenan dafa duka.
Look, abinci ne da za ka ringa generally fa na kowa da kowa. Na kowa shi momi za ta ci, su mama duka su madam duka shi za su ci.
Ok, to ba dan sa to dan sa su caji mana su ma su momi. Ai duk ba wani abu za a iya dan sa su caji ko ba haka ba, Allah su dan hausa ma su ma su biya.
I love my mommy, ba na son sata wannan abu.
To ba matsala za a yi, amma za a ɗinko min irin kayan nan da na ga da wata doguwar hulan nan.
Komai za a yi, duka muna da structure, komai za a yi.
To ba matsala.
The only problem we have here shine abubuwa da yawa ba za ka iya dafa ba.
Ai to ai da koyo akan iya.
So you need to be educated somehow.
To ya za a yi kenan? Kawai a samu mai drawing ya zana min nan ga tukunya, nan ga inda za a zira ice a ciki, ko ba da ice za a dinga amfani ba ne da wannan. Ga inda za a ɗora tukunya.
Kai ba ga da cooking gas muke aiki a gidan nan ba ne.
To ai an ce fa yana da haɗari fa wannan abun fa. Amma gaskiya sai an biya ni.
Ba komai, za a horar da kai, za a yi ma training yadda za ka yi.
Zan yi aiki, zan yi aikin, amma sai an ajiye min diyar a gefe.
Abincin ma yanzu akwai wani littafi na koyon abinci.
Okay.
Matsalar shine yanzu kai ba za ka iya karantawa ba ne, ba za ka iya karanta ba, za ka iya fahimta ba.
To ba sai ka karanta min ba tunda kana gurin kana cewa in zuba wancan cokali ɗaya, in sa zuba wancan abin nan ɗaya.
Eh,
Haka haka kawai sai ga sai an yi abin nan ko ba haka ba.
ina ganin I will talk to mommy.
Duk da ne kwana 3.
Mero? Mero? Ke, mu je mu je mu je in kai ki ta kaina.
To umma.
Ai ba zan tsaya in sanya ba wannan abu, ai kamar an yi shi an gama. Ki rinka fara'a nace miki, kina dan jijjiga kina jijjigawa.
Tam shi kenan Umma.
Ranki ya daɗe, sani da zuwa ranki ya daɗe, ke ce kika zo cin
Cabɗi. Mero?
Na auren ki ya daɗe.
Dama kina ji na duk kiran da nake miki saboda sai kin yi laɓa kin yi hannun nan da kika saba, sai kin ji duk abin da ake yi komai a kunnen ki dan ki je a rinka kina fabba da labari ana baki toshi.
A'a, ni wallahi tallahi ranki ya daɗe, wallahi Allah ba a haka.
Wallahi me?
Wallahi ranki ya daɗe, shiga ne cikin turakar Yarima na ji in kai masa kunun tsamiya.
Ke dai ki ce kin je wannan kwaɗayin da kika saba.
Wallahi Allah ba haka ba ne ba.
In an kai mishi abu ba ta barin Yarima ya ci, ya ƙoshi, ya yi kumari yaran da ake so a mishi aure kwanan nan, sai ki je ki tsaya mishi kina mishi ɗan kira kina ɗan mishi wannan duk kin hana shi kalli yadda kika yi kiba kina cinye abincin Yarima.
La ila wallahi ranki ya daɗe, ni fa nake kula nake sa ido a Allah baki haƙuri ranki ya daɗe.
Irin shiru. Bacci yake ne Yarima?
A'a ranki ya daɗe, ranki.
To a je a taso shi a ce ya amsa kira. Gani nan a ƙofar ɗakin ina jiran shi.
Tamshi kenan Allah ya taimake.
Ma'u, gyara, gyara ma'u, gyara, gyara, ɗan yi dariya, ɗan gyara, gyara mayafin.
To umma.
Yawa, gara musu ke fuskanta. Wannan katambarar da na baki, gara musu kashi da kyau.
To umma. To yauwa yauwa umma.
Gara, yawa.
Yanzu fi sabilillah ai taimaka wazifa akan abin da baka yi ba. Yanzu an zo mata wannan to tuntunan kuma Allah ya saba dai makalawa Yarima za a yi ba. Ba ji magani wallahi Allah jiyar ki akai sai na ji sai na tsaya na ji duk abin da za a aikata ni. An ce ma bacci yake fi sabilillah amma ba za a tafi a bar shi ba, ai sai a bar shi a dawo wani jikon. Ni yanzu kamar ma in aka mai dukkan wayo Allah kamar dai inda ke shi kamar to yanzu ya zan yi ne. Bari in bubbuga wannan karan Allah ya sa ya tashi.
Waya nan?
Yarima Allah ya taimake ka, Allah ya ja da zamaninka.
A'a, Mero,
Ina fatan dai ban bata maka rai ba ranka ya daɗe.
yanzu kika kawo kunu kika fita, Ina ɗan kwanciya na fara bacci mai na gashi kin dawo, me ya faru? Ko kunun ne baki sha ba in baki?
A wallahi ranka ya daɗe.
To menene?
Wallahi ranka ya daɗe. Umma ce uwar soro ta zo tana ƙofar ɗaki.
Ma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni kuwa me zan yi wa umma yanzu?
Wallahi ranka ya Ce ta zo na gaya maka ta zo da wata mummunan ya.
Me ya faru?
To dai.
Mero, har yanzu ba ki isar da saƙon nawa ba ne?
A'a, na ce tashi shi nake yana bacci.
To kuna ina ne kun banna a tsaye a nan wajen?
Ranki ya daɗe, gashi nan gashi nan.
Amma barka da.
Barka ka dai Yarima, Yarima na ɗawisun birnin Dala.
Ai yanzu na ji mai aka ce kina nema na. Amma
Ai an ce min kana hutawa ne.
Allah na ɗan kishin gida ne da ta kawo min kunu. Kuma to sai na ji ta dawo sai ta ce ke ce kike nema na.
Eh wallahi Yarima, wani abin alheri na kama ka.
To.
Ɗawisu na, ɗawisu na. Ai sai ka gaji mahaifinka insha Allah.
Allah ya
Ka ga yadda kake kyallin nan. Wato Yarima, ni na san ina da yaƙina duk abin da na zaɓan maka zai daidai da zuciyarka.
Insha Allah. Umma.
Ai na sani, na san ka fiye da kowa Yarima. Mero?
Na ranki ya daɗe, ranki ya daɗe.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me kike a nan wajen ne?
Ranki ya daɗe, wai jiran shi nake in kuka gama magana sai mu tafi tare tunda
To, fita.
Yanzu ba za a baka ta ji komai a ciki ba.
Me yake cewa ne?
Allah ya taimake ki uwar suru, Allah ya ƙara miki lafiya.
To, ai sawaje.
So abinda za a yi, I will talk to mommy. Ina ga a samu wadda za ta baka training ko da irin na 2 weeks, 3 weeks haka, so that sai ya zama na ka iya.
Kuka ne.
Ka gane training a horar da kai.
Ƙannanka ne ko Eh.
Masu irin wuce wannan ne na kusa da mu haka.
Ko masu neman taimako ne.
Irin wannan ba su ko gurin mama suka zo.
Ok, to shi
So abinda za a yi kenan.
Practically ko?
Eh, za a koya maka practically da ta ringa koya maka kamar yadda hankali kuma.
Allah ya Za a sha girki. Kai dai ka kawai.
Yanzu mu je in nuna yanzu mu je in nuna maka kitchen ɗin namu.
Ranar da ne gashin gafiya kowa ya fi jin daɗin gashin nan. Wallahi.
Mu je in nuna maka kitchen ɗin namu ka gani, maybe tana nan ma ita bunto ɗin.
To muna zuwa kawai in kwaɗa mata mari in felle ta.
A'a, ka bari da in ta zo da wani dawa ɗazuwa ta hana na abinci, in ta zo da wani abin nan kawai Mu deal with her.
Dan da ta ɓata. Mu ƙara.
Let's go.
Kai, wai me nake gani ne baba ƙarami?
Thank God you are seeing for yourself.
Wai ya nake ganin kamar ma yanzu ake wanke.
Ka gani sai yanzu ma take wanke wanke.
Kai, wannan fa zan ɗanɗana turancin nan, lazy ce fa. Wallahi lazy ce, sunan wani abokinmu da muke fita farauta da shi.
A ina ka je wannan kalmar?
Ke! Ke! Ya ina abincin ne?
Ke Bintoto.
Eh, wannan fa wannan ina da ko sai na sa ita na yi mata zuwa ɗaya ne.
Wait, wait, Goje.
Ah?
Kin ga wannan Goje? Is going to replace you.
Tana da cin abin da kake fa ko dai mu ne ni da ita.
Ko da yake irin ka ce ita ma.
Ko duk mu ne ne.
Wannan da kike gani.
Eh, ni ne zan yi replacing ɗinki.
Goje. Shi zai mai gurbin ki.
Ba dai zagi bane ko?
Eh, Goje mazagi ne ba gwara ya mata shi
To bara mu maimaita shi, ni zan mai replacing ɗinki. Ina fatan kin gane.
Ban gane ba.
You are living.
Kuke zagi na haɗa zagi kuma.
You are living. Ki tattara ina ki gidan nan yau, gidan nan sai kin bar gidan nan. Ga wannan zai replace Shi zai mai gurbin ki yanzu shi ne
Ni ne nan zan dawo yin.
Ba kai ka ɗauko ni ba, mama ce ta ɗauko ni, sai mama ta zo, idan ta zo ta ban.
Oh, you want to dare You want to dare me?
Lokacin da zan tafi zan tafi.
Ni baba ƙarami haka tare na ka kana magana tana magana.
Kina magana ina magana?
Ah, to ban gane abin da kake faɗi ba. Ka je ka ɗauko mai kama da gigin shi zai muku abinci?
Shi ɗin da kike gani.
Baba ƙarami da take ne?
Wannan is better than you.
Da kai nake.
Ni ɗin?
Kai.
Wannan ya fi abin da zai yi wannan ba za ki iya ba. Shi wannan
Ni fa mace ce.
Duk soja ne fa, duk soja ne.
Wannan Wannan wallahi bai sai shiga in kicin ba.
Ba wani iya abinci ce ba baba.
Ko ruwan zafi bai sai dafa ba.
Wa?
Wannan ɗin.
Ko a gidan yari. Ni ne kukun gidan. Bara in gaya miki ba irin gabzar da ban iya dafa ba za ku dai iya cin gabzar.
Ka rabu da ita.
Ba ai mu nan ba gidan yari bane, mu abinci ake yi.
To wanda ya abincin sama da mutum dubu ɗaya.
To shi ba ƙaramin da ya ɗauko ka ai ba gidan shi bane ba, shi ya ɗauko ni ba ko shi ya ɗauko ni.
Wallahi ba dan a cikin gidanku bane da
You are daring me ba? Bari maman ta.
Kai ta zo ta dakata.
Bari
Wallahi fidda idan ka daga cikin nawa. Dakata da mama, eh, bintota.
Ai da ka gaya min haka.
Yo idan ka taka ni yana taka Eh.
Are you in your right
Yau daidai nake da daidai nake da abin da kake yi.
Baba.
Dama saya ka nake ƙyale ka, yanzu kuma na zo daidai. Wallahi baba ƙarami, na rantse da Allah kana duka na kana cin bilis, yanzu ko kana taba ni ba sai na fasa ma goshi ba. Da wannan kuma tukunya kuma ka taba ni, kuma gidan nan ba ni jin zan bashi.
Wannan yana ƙara tabbatarwa da cewa sai kin bar gidan.
To ba abu da nan ban
Za ki buga min
kuke aje
tukunya.
Za ki buga min
yan tsara suka a gidan ku.
Fasa ma kai. Kuma da
kawai sai kawai ki fito farauta.
Ku waje.
Wallahi nan za ta iya zuwa farauta. Kawai ki fito.
Zan zama.
Baba ka dan barin dan toshe.
Ka rabu da ita.
Okay.
Idan kura te kuka, mai hankali ɗaure akuyar seki.
Allah ya taimaki sarki, ban gane ka rufe ni kamar wata gawa ba, kuma alhalin gani a raye.
Ana ina ne?
Kaga dakata mun, ka sani cewa ni fa ba Larai bace.
Hannunki da aka cire ta mun ce kika tashi Yarima, Allah ya ƙara.
Ba ka da giwa ba ne abin burgewa, murgina ta feɗe.
Yo ai sarki Okasha ma ni na kashe shi da sa hannuna. Ai ka yawan tona miki.
Na shiga masifar mutuwar gwaggon baba da kayana a hannunta. Yau matubula sara'il. Mugun nufi baya kashe ɗan barewa.
Allah ya taimake ki, ranki ya daɗe.
Duk inda magani yake sai na nemo wa Yarima.
Jakadiya magana nake amma kin mun shiru.
Astaghfirullah. Mai girma turaki.
Ya na gaba hannu ɗaya.
Yariman Dala, Yariman Dala. Kasance da kace na ci da rugun tsimi da tashin hankali, haɗi da tukumar da irin ta kaso naƙi, dukka a cikin shirin Yariman Dala. Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe, sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Birnin Dala, birnin jama'a da malamai, birnin masoya manzo ne, birnin hadari a ruwa, birnin sarki Okasha. Birnin Dala sun yarda da Allah ɗaya, shi ke raba ɗa da uba, shi ke sawa a ruwa cikin birnin Okasha. Kai kauce ga sarki Okasha, ta sarki ne, a'a jika sarki ne, mai alfarma ne, sarki Okasha, sarki Okasha, na fulani masu na fulani zora, Allah ya daɗo lafiya, uwa uwa, da baba take, uwa sarakuna, tana gaida yaya, yaya uwar soro, mai alfarma ce, mai kima ce, tana gaida yaya, yaya mai tsoron baki, mai alfarma ce, mai kima ce, tana gaida yaya, yaya mai ikudan nan, mai alfarma ce, mai kima ce.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali, ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin.
Nake cewa huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi ikon Allah ne a cikin gida.